Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin kaya, babi na 47. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shiru ce na wasu mintuna kafin ta ce, ban taɓa ganin su da idanuwa na ba a gado ɗaya da mace, amma tabbas Salman yakan sha zuwa da 'yan mata gidan idan kamar ba sa nan ko kuma suna barcin su na kaddara. Na akwai lokacin farkon dawowarsa ya taɓa zuwa da wata yarinyar kabila suka kwana a gidan. Da safe ta fito za ta tafi, Allah ya haɗa su da Alhaji a bazata, ko da ya tambaye ta daga ina sai ta faɗa masa Salman ne ya kawo ta. Wallahi a lokacin na zata Alhaji zai yi kiran Salman ya masa tatas a gaban yarinyar ya kuma gargaɗe su sake kawo wata, sai kawai naga ya sallami yarinyar ta tafi. Shi kuma ya shiga mota abin sa ya fitar ya ɓaci idan ko direba hana waye ya tuka sa da kansa ya ja mota ranar. Bilkisu, ban san me yasa Alhaji ke da sakaci wajen tsawatar ma yaransa akan abin da ba daidai ba. Ya gwammace ya shanye bacin ran a ransa ko mun zafin abin da ya masa da kuma illar sa gare su, da ya zauna ya nuna musu kuskurensa. Gaskiya ban taba ganin wanda ya maboko da rayuwar Yahuda kazamin riko irin uncle ɗinki ba. Sai dai ina tausaya masa dan ban yi tunanin waɗannan 'ya'yan nasa za su masa addu'a ba a lokacin da ƙasa ta rufe idanuwansa. Sai dai da yake Ubangiji gafurin rahimu ne, kuma rahimun ba a shiga masa lamari, ikon sa ne ya canza su ko su ƙara rayuwarsa a hagguncansu kamar yadda suka tashi. Kasim kan dai ba zan ce na taɓa ganin ya kawo mace gidan nan ba, sai dai nakan ji yana waya, don kusan sau uku ko biyu ina jin yana waya da ambatar sunan hotel. Ba sunan hotel ɗaya da ya shigo ciki bane kawai ya sa ni tunanin hakan, sunan mata da kan shigo a zancen nasa da salon yadda yake wayar ne kawai dai ya ɗarsa mana haka. Sai kuma faɗa da naji wata ran Hajiya na masa akan macen aure, take cewa ya zauna yana ta shashanci a waje sai ya gama tsufa bai yi aure ba. Idan so yake wata ta haifa mata jika a waje sai ya bada himma. Kin ga a zancenta yana nuna kenan yana yin abin da bai dace ba ta kama shi ko aka kawo mata labari. Sai dai shi ma babu tabbas tunda ba ido da ido ne dai na gansa ba. Abu na biyu kuma, Kasim baya shaye-shaye, bai da wulakanci tamkar Hajiya, dan baya shiga hurumin ka sai idan kai ne ka saka kanka a ciki ko wani dalili ya haɗa ku. Da wahala ki ga yana hantarar masu aiki sai idan sun kure sa gaskiya. Shi yasa lokacin da kika zo gidan naga yana ta biye masu Hajiya akan abin da suke miki ne ta mamaki, dan na san ba halinsa bane. Sai daga baya na fahimci soyayya ce yake miki ba tare da shi ma ya sani ba. Shi yasa baya iya yin shiru akan al'amuran ki. Salman yana shaye-shaye, dan ɗakin sama zaki gansu zuba bayan shakka balle shayin kowa. Sannan dan wulakanci ne da son yankwana mutane. Sai dai shi kuma akwai kyauta don bashi da ruwa, akwai kuma tausayi idan yan mutuncin na kansa. Don wani rashin mutuncin nasa abin da yake sha nake aza shi bisa hanyar aikatawa. Haka rayuwa take, duk inda kika samu mutum da mungun hali zaki same sa da kyakkyawa kuma. Haka ne kam Amina, na faɗa ina sake juya maganganunta cikin raina. Tun da na dawo gida maganganun Amina ne ke ta kai kawo a raina. Na idar da sallar la'asar ina cikin naɗa abin sallar an ta Shahuda ta shigo sosai na yi mamakin ganin ta har ma fuskata ta kasa ɓoyewa. Don tun da aka bani ɗakin ta bata sake shigowa ba, hasali ma a wancan lokacin ta yi ƙyanƙyamin kayan ciki take. Tun da na taɓa su sai da ta gama ƙare ma ɗakin kallo sannan ta zauna a bakin gadon, fuskar ta sai babu alamun turɓurewa kamar yadda take yi da, sannan babu kallon banza balle hantara. Oh, sai kallo na yake tamkar kin samu TV Bilkisu. Murmushin da ban shirya ba na yi dan ina ga yau ne karan farko da na fara jin sunana a bakinta. Na ce, Anti Shahuda, ai mamakin shigowar ki nan nake, na san dai. Sai kuma na yi shiru ban karisa ba, bata ce komai ba sai gefen ta da ta nuna min da hannu alamar na zauna. Ni ma ban masa ba na zauna dan ina ta ƙara mamakin ta dai. Cikin katse min tunanin ta ce, Bilkisu, aiki na zo ki mun, ko nawa kike buƙata zan biya ki. Kallon ta ne da mamaki sai kuma na girgiza kaina. Anti Shahuda, ni yanzu dan zaki saka ni abu har sai kin biya ni? Bana buƙatar ki dinga kallon haka tsakanina da ke. Ki saka ni ko menene kike da buƙata a matsayin ki na wacce take sama da ni kuma nake kanwarki. Ni kuma na miki alƙawarin in har bai fi ƙarfi na ba da himmata ba zan yi miki shi. Ta yi guntun murmushi da ke kara miki kyakkyawar fuskar ta kyau tana ji na kai. Ta ce, ban san haka yake da kirki ba ai, amma duk da haka zan biya ki domin aikin ya cancanci haka. Kawai na ce mata. Ta sake muskuta zamanta da cewar, waje ɗaya kuke aiki da Bros ko? Na san yayi Kasim suke ce ma Bros haka, don haka na ce mata. Ita ce, yauwa, a station ɗinku akwai wanda nake son ki man aiki a kansa, sunansa Jawad. Bai zama lallai ki san shi ba dan shi mutum ne da baya shiga kowanne tarkace. Yanzu din ma sai mun yi shawara da dogon nazarin da har zaki iya samun kusancin taimakon nawa a wajen shi, dan na san ba zai kula ki ba kai tsaye. Ta dan so bani dariya a maganganunta, amma sai na danne ban yi ba, dan ni ma na san gaskiya duk ta faɗa akan halayyar bas. To amma yadda take faɗan magana a habaice kuma tana son na mata aiki ne ya saka abin son bani dariya. Ta ce, abin da yasa na zaɓe ki Aikin nan saboda baki da surutu, sannan kin iya Hausa sosai, zaki fi mu sanin hanyoyin da zaki fahimtar da shi ya fahimta, saboda shi ma yin son yaren Hausa ne. Yanzu kam kasa daurewa ne sai da na murmusa, banda shirme irin nata da su da suka ɗauki yaren wani wata tsiya. Ai sai sakar yake kin yaren sa. Tun Anti Shahuda, yanzu me kike so ni na yi miki? Jim ta yi alamar tunani akan abin da ke aranta, sai kuma zuwa can ta sauke numfashi. Zan rinka baki sako kina kai masa kullum. Wannan shine kai aikin ki. Idan kuma ya tambayi wani abu game da ni, sai ki san yadda zaki tsara shi da manya-manyan Hausar nan naku. Amma dai Amila za ta sake miki bayani yadda zaki fahimta, dan ni har ma na rasa yadda zaki sake ƙara fahimta ta. Kar ki damu anti, ko a yanzu nan na fahimce ki. Matsalar kawai shine yadda zan samu kusancin da shi da har zan sako masa babbar magana da ta shafi rayuwarsa ne. Dan kin ga wannan babbar magana ce da ta kasance sirrinsa da ya shafe sa. Ba zancen aiki ba. Amma na miki alƙawarin zan gwada da wasu hanyoyi, sai ki dage da addu'a kuma. Oke, zuwa anjima za mu fita ni da Amila. Za mu sayo abin da zaki je masa da shi ranar Monday. Na jinjina mata kaina kawai idan ban san me yasa take bani tausayi ba yanzu. Na kula tana son shi sosai. To ai bas ya cancanci a so shi, sannan ita kanta ina mamakin yadda ta iya sakaci da wannan kyakkyawar halittar. Ba namiji irinsa ba, hatta da ni mace Anti Shahuda na burge ni, tana cikin mata kyawawa ajin farko da ba cikin baƙaƙe ba. Ko su kansu fararen ta shiga cikin su sai sun yaba ta. Sun dace sosai matsayin ma'aurata ita da ba, sai dai ni kam ta yaya zan tunkare sa da maganar nan? Jawad tun san da ya sha maganin sai ya dinga samun nutsuwa a hankali har ya fara jin dan ƙarfi bayan tafiyar su Bilkisu, sai kuma ya yaƙi da zuciyarsa sosai. Maganin na masa aiki, amma ya san wataran zai daina, tamkar yadda ya ba na baya ma suka yayi suka shuɗe. Ko abokinsa Dr. Suraj ɗin da ya ba shi shawarar amfani da wannan maganin ya tabbatar masa na wani ɗan lokaci ne kawai. Babbar mafitar shine ya aure, in ba haka ba ƙwayoyin da yake sha domin kare kansa daga faɗawa halakar da yake gudu, to lalle za su iya masa illa ma wata rana, tunda har ga Allah ya bashi lafiya da muhalli, dukiyar aure me yake mazaman jira? Idan matarsa yake so ya dawo da ita mana, ya bar cutar kansa. A lokacin da Dr. Suraj ke maje wannan maganar, kin ce masa ofan ya daga ƙarshe ma sai ya masa sallama ya bar ofis din. Da daddare bayan tafiyar su Umma, gida ya samu kira daga Uncle Nasir. Duk da baya jin ƙwarin jikinsa haka ya tashi ya fita bayan ya saka dogon wando a jikinsa, don har ma ya riga ya shirin barcinsa. Kansa tsaye falon Uncle Nasir ya nufa. Bayan ya sallama aka bashi izinin shiga, sannan ya shiga. Uncle Nasir na zaune shi da matarsa suna hira da kallon labarai. Ya gaishe su da girmamawa, duk fuskokinsu ɗauke da fara'a suka amsa masa. Uncle Nasir ya ce ya taso su sha fruit salad ɗin da yake sha. Jawad ya amsa da alhamdulillah Uncle, na koshi. Ai ko sai ka sha shi, cewar Hajiya Sumayya matar Uncle Nasir. Ta ci gaba da faɗin, kai yanzu Jawad kenan ka girma cin abincin kowa a gidan nan, tunda kai aure shi kenan. Da ai ba haka kake yi ba, mu yanzu ka yaye mu daga iyayenka kenan. Ina ga ko shayin wajen nan rabon daga shashi tun daren ɗaurin aurenka da Shahuda. To ni dai yanzu kamar yadda na saba a baya, kullum zan zuba abinci na aiko da shi sashen ka, idan ka so kai ta jera shi kamar ɗakin amarya. Murmushi yi tare da kai hannu ya shafa kansa ya ce na yi laifi amma a yi haƙuri, kin san yanayin aikin mu ne yasa wani lokacin bana shigowa da wuri kuma ina fita da wuri, amma daga yanzu in dai na dawo da wuri zan yi magana a kawo mani. To yanzu na ji magana, bara na zuba maka fruit salad ɗin. Uncle Nasir da ke sauraron sa ya ce ke na ma lura sake ɗaure masa ƙugun zama babu aure kike yi. Yanzu ba zancen a dinga kai masa abinci ne zaman yi ba, zancen wadda za ta dinga dafa masa kamar kowane magidanci zan yi. Ta ce a Alhaji, in dai nan ne ai ni ina bayan ka. Ga kannan sanan su Abdulrahman za a yi musu haihuwa ta bibbiyu, shi ko ya zauna ruwan ido kamar wanda bai ɗanɗana auren ya ji ba. Bar sa ai na shirya maganin sa wannan karan, idan har bai shirya ba ni a shirye nake. Na zaɓi ɗaya daga cikin yaran gidan nan na aura masa. Da sauri jiya ya kalli kawun nasa har da waro idanu. Kalle ni da kyau fa Allah, in har baka yunƙuro a cikin shekarar nan fa a yaran gidan nan zan aura maka, kar kuma ka ɗauka maganar wasa nake maka. Gobe ma insha Allah zan je na samu Alhaji Baba mu yi magana, kakansa mahaifin mamansa. Idan kuma matar ka kake so ka dawo da ita. Shiru Jago da yayi bai ce komai ba har Uncle Nasir ya gama masa faɗa, sannan ya bashi haƙuri akan insha Allah zai yi abin da suke so, amma su ƙara masa lokaci. Uncle Nasir ya ce ba damuwa, Allah ya kawo mafita, amma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai mutum da za a yi ƙarfe 4, sai kai ƙoƙari ka halarta, kar ka bari a yi kuka da kai kamar koyaushe don Allah. Insha Allah uncle, zan kiyaye.
Ya daɗe a sashin suna hira dan sai kusan ƙarfe 1 ya koma sashin sa, kasancewar ya sha barcin rana sai bai iya yin na daren ba da wuri. Laptop ya buɗe ya shiga wasu ayyukan, sai wajen 2:30 ya rufe ya tashi alwala yayi na filfili tare da jero doguwar addu'a akan mahaifinsa da mahaifiyarsa da ma sauran al'umma baki ɗaya. Sakamakon rashin kwanciya da wuri ya sa shi makara sallar asuba, ya tashi a gaggauce na toilet ɗin ruwan alwala. Bayan ya gabatar da sallah yayi wanka ya gyara gadonsa sannan ya shirin fita. Gimba ya tafi gida weekend, don haka shi da kansa ya ja motarsa sai katin gidan gonarsa da ya gada wajen mahaifinsa da ke can asalin ƙauyen kakansa Alhaji Yusuf, inda suka yi rayuwa da kakarsa Mama Maryam, garin kuma da mahaifinsa ya yi rayuwar ƙuruciya har ma da ta girma. Sosai an samu ci gaba da abubuwa masu dama a cikin ƙauyen wanda duk sanadin mahaifinsa ne. An musu titi, an kuma sai musu wuta, ga dam ɗinsu da har yanzu suke noman rani. Don garin yana ɗaya daga cikin manyan garuruwan da ake amfanuwa da nomansu da kiwo a jihar tasu da ma makwabtakan baki ɗaya. Alkhairin mahaifinsa da shi kansa wanda yake yi yasa a kullum yake mai daraja a wajensu. Idan ya je ji suke tamkar su haɗiye shi, sai ka rantse wani saraki ne. Kamar yadda ya saba gidan mai gari ya sauka, don haka yake yi a duk lokacin da ya je ƙauyen. Hakan na ƙara masa daraja da kwarjini, kamar yadda shi ma yake jin daɗin abin da suke masa ɗin. Dan mai gari yana masa abu tamkar uba, kasancewarsa aboki ne ga mahaifinsa Abdulaziz tun na ƙuruciya. Ya samu tarba ko ta mutuntawa inda aka yi ta haba-haba da shi da abincin gargajiya masu tsafta, kamar yau ne aka fara ganin sa matsayin bako. Sam Jawad ba shi da girman kan zaɓar cima ko raina cimar ƙauye, hasali ma suna masa daɗi fiye da na zamani. Idan har ya je ƙauyen nan komi suka bashi cin abinsa yake, saboda yana da yaƙini akan tsaftar iyalan baba mai gari. Tun yana ƙanƙamin yaro mahaifinsa ke zuwa da shi, haka ma mama Maryam na kawo sa kafin ta rasu. Hankalinsa kwance ya ci ya koshi, don dama da yunwarsa ya zo. Bayan sun gaisa da baba mai gari da jama'ar da ke fada, suka nufi gidan gona shi da Abbati dan baba mai garin da za su yi sa'anni da Jawad, dan abokinsa ne na amana. Dukkan sirrin gidan gonarsa yana hannun Abbati, shi ke kula da komai. Abbati duk da yayi karatu har matakin digiri na biyu, yana zaune ne a nan ƙauyen tare da iyayensa. Iyakarsa ya je birni wajen aiki ya dawo garinsu ya kwanta, matarsa ɗaya da 'ya'ya huɗu. Ya yi ɗan gininsa na zamani saboda ƙauyen yanzu yana da dukkan ci gaban da ake hangensa a birnin, kuma mafi yawansu suna da aƙidar son zaman gida, sai dai waɗanda aiki ya tilasta mu komawa birnin akan dole. Dan a dalilin Abdulaziz mahaifin Jawad, ƙauyen yana da manyan 'yan boko matasa masu jini a jika da ke taka rawar gani sosai a sassan ƙasar. Suna tafa suna hira cikin nishaɗi inda Abbati ke ta kiran sauran abokansa da ke gida ta waya yana sanar masa Jawad ya zo. Jawad ya fige wayar yana hararar Abbati. Malam ya ishe ka sai gayyato min in iskan nan kake salon su zo ku addabe ni da surutu mara ma'ana. Abbati ya kwashe da dariya, oh ashe kana tsoron surutun namu, ai in dai ka ga mun bar maka surutu kuwa sai ka yi abin da muke so. Ka dube mu daga mai yara uku sai masu huɗu, amma kai ka zauna ruwan ido je. Aiko su Jabir da kuke tare a birni suna da iyalinsu, wai ko dai da kurwanka Shahuda ta tafi ne, ba ni labari kafin su isa su zo. Kafin je yayi magana suka ji an ce ai ga mun iso. Da kuwa je ya watsa ma abokan nasa huɗu da suka iso wajen yanzu yanzu, waɗanda su ma duk sun yi karatu kowa da abin yinsa, kuma suna ba da gudunmawa a gidan gonarsa su ma duk kun ci kaniyar ku zo mayan banza. Uwar wa ya gayyato ku nan? Dariya suka sanya baki ɗaya. Labaran ya dunkula hannu ya bugi damtsan hannun Jawad yana faɗin, bar wani mazurai gaye munafiki ƙarfi fa in ma hayakin kake ji, dan mu kullum matan mu ƙara mana suke yi. Duka shi ma Jawad ya kai masa, labaran yayi saurin dukewa. Dan iska, da ka tsaya ne ma fuskar ka damage sai na ga ƙarfin da Asiyan ke baka mara mutunci. Dariya suka sanya su dukansu. Aminu ya ce mu dai mun gaji da ganin ka haka Allah kuwa. Gaskiya ne Aminu, ya kamata ka duba je. Cewar Isa, haka ne kam lokaci baya jira fa, kullum girma muke karawa, ƙuruciyar mu na guduwa, cewar Salisu da ke dafe da kafadar Jawad. Murmushi kai Jawad yayi, ya san halin abokan nasa tun kan yi auren farko ma haka suka yi ta addabar sa. Sai da aka yi bikin sa da Shahuda ne suka sama masa lafiya, yanzu ma kowa ya yake da su faɗan su kenan. Shi kansa ba auren ba ne baya so, gidan jiya yake tsoron komawa. Adam ya katse masa tunani da cewa idan kuma a birnin babu wadda ta yi maka, ka duba a garin nan mana. Auren nan shine cikar martabar mutum. Abbati ya ce maganar kuna kan hanya ƴan uwana. Ko ba bato maka rai akai daga waje, kana shigowa gida ka ga iyalanka sai ka ji ka huce, musamman idan ka yi dace da mutum da ta san yadda za ta tattali dukkanin farin cikinka. Ko da gajiyar ka ka kwaso kana da inda za a nuna tausayinka a sauke maka ita da kulawa. Jawad ya shafa kansa yana sauke numfashi da girgiza kai, ku dai baku da magana sai ta aure dai jarababbu.
Ko hutawa ba kwa yi? Kar ku damu, zan yi ku min addu'a ku dai. A tare suka shiga masa addu'ar kuwa kafin su fara bashi hannu suna gaisawa. Jawad na son abokansa na ƙauyensu don suna bashi nishaɗi da faɗa masa gaskiya komai ɗacinta. Shi yasa ko kansa ɗaukar zafi a wajen aiki tun yake ƙoƙarin ware weekend ɗin da zai shigo don ya san zai samu natsuwa sosai. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.